Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta musamman ga Allah mai kowa mai komai da ya sa cikin ikon sa muka samu lafiya har muka dawo domin ci gaba da kawo muku littafin da muke karantawa, wato A Sanadin Mijina, wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Godiya mara adadi ga waɗanda suka yi ta kira domin jin lafiyar mu, da waɗanda suka turo saƙon karta kwana, da waɗanda ma ba samu dama ba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka wa kowa da mafificin alkhairi, kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Ubangiji duka Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suka rasu kuma Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da kuma imani. Kuma cikin ikon Allah za mu ɗora ne daga labarin da muke karantawa, wato A Sanadin Mijina, kashi na 23, wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin yadda take ci gaba da kasancewa a cikin wannan labari. Duhun dare ne sosai don baka ganin ko da tafin hannunka. Tsaye take bakin wani katon kogi mai tsananin zurfi, daga nesa ya hango ta. Duk da duhun daren bai hana shi hango ta ba. Sanye take cikin farin hijabi, sai ihun kiran sunansa da take cikin ƙaraji. Muryarta tana amsa kuwa a dajin. Cikin wani irin gudu ya nufo bakin kogin. Sai dai kafin ya ƙaraso, tuni wasu mutane sun fusgo ta cikin kogin, sai gashi ta faɗa ciki tare da ƙwalla wata irin ƙara. Ganin haka ya sa yana kawa bakin kogin ba tare da bata lokaci ba ya fada ciki shi ma, wanda hakan ne ya farkar da shi cikin firgici. "My dear son," mommy ta faɗa ganin suna ta magana yayi shiru bai tanka musu ba. Dan kallon momin tasa yayi tare da faɗin, "Please mom, kar ki damu. Insha Allah babu abin da zai faru. Ka tabbatar?" "Yes mom." "To shikenan, Allah ya tsare mun kai a duk inda kake." Ya amsa da amin. "To mu za mu tafi, dama kawai na zo na sake duba ka ne, kuma alhamdulillah tunda kana cikin ƙoshin lafiya." Nan ya tashi don yi musu rakiya, har parking space ya raka su, sai da ya ga fitar motar su sannan ya dawo falo. Badra kuwa tana ganin su momi sun haura sama ta shige bedroom ɗinta tare da kiran Fulani don dama waya suke yi. Bayan ta gama zayyano wa Fulani cin zarafin da Dada ta yi mata da kuma momi a cewarta. Ai kuwa tuni Fulani ta ja mata birki ta hanyar faɗin, "Wai ke kuwa kin san ƙarfin mulkin wannan tsohuwar a cikin familin nan kuwa? To wallahi bari ki ji, duka 'ya'yanta da jikokinta babu wanda ya isa ya ƙetare maganarta. Ki sani duk irin hukuncin da ta yanke a cikin wannan family ɗin to ta tabbata babu fashi. Don haka kar ki kuskura ki yi mata mugun halinki na rashin kunya. Dan ki duba duk izza irin ta Suwaiba bin tsohuwar nan take yi, don ta san cewa bacin ranta ba alkhairi ba ne ga dukkan wanda ya bata mata rai." Nan dai Fulani ta ƙara yi wa Badra nasiha tare da lurar da ita zaman aure ba kamar zaman gidan iyayenka ba ne. Ya kwana 5 kenan Mansur yana zaryar zuwa estate ɗin, amma fa samun damar shiga ya gagara, domin kuwa duk inda ya so security da ke tsaron estate ɗin su taimaka masa ya shiga ciki abin ya faskara. Da haka yake jin gaba ɗaya ba shi da wani kuzari. Driving yake cikin yanayin damuwa da rasa abin yi, don ya san yau ma sai ta aza masa rigimar da ta fita jiya. Wani katafaren kamfani ya nufa, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin, ya cilla kan motarsa ciki, kai tsaye parking space ya nufa. Tunda ya faka motar ya fito ya yi tsaye bayan motar tare da jingina a jikinta yana tagumi. Abokinsa Usman ne ya hango shi a cikin wannan yanayin bayan ya fito da tasa motar da nufin komawa gida. Faka motarsa Usman ya yi tare da fitowa ya nufo Mansur wanda ya faɗa zurfin tunani. "Mansur, lafiya dai?" Ya faɗa da ɗan ƙarfi haka domin ya kula bai ji maganarsa ta farko ba. Ajiyar zuciya Mansur ya sauke tare da faɗin, "Wallahi Usman, ina cikin wata 'yar damuwa ce, na rasa mafita a kanta." "Wace irin damuwa ce haka Mansur? Fatan dai ba wani abu ne ya haɗa ka da iyalinka ba." "Ko ɗaya Usman, kawai dai ina buƙatar ganin mai gidanmu ne. Yau kwana 5 kenan ina zarya, amma abin ya gagare ni." Cikin kallon mamaki Usman ya ƙure shi da idanu kafin ya ce, "Amma dai Mansur, ku fa kuke bani labarin wannan gayan, kuma ni ma 'yan watannin da na yi a wannan kamfanin na fuskanci gaskiyar abin da kuke faɗa. Kuma kai ma ka san cewa shiga estate ɗin nan sai in kana da ID card. Mutumin da ganin gwamna zai fi maka sauƙi akan ganin sa ne zaka saka kanka a wahalar son ganin sa? Amma ko da yake ban san dalilin ka na son ganin nasa ba," Usman ya faɗa yana kallon Mansur. Alamar ƙarin bayanin sa yake jira. Nan dai Mansur ya faɗa wa Usman kaɗan daga cikin abin da yasa yake son ganin ogan nasu. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Lallai ka ɗebo aiki, amma na tausaya ma wannan yarinyar. Sai dai ni gani nake kamar da wuya wai gurguwa da auren nesa, domin kuwa ni har yau ban daina mamaki ba. Wata na 6 a cikin wannan ma'aikata, amma har yau ban taɓa saka mutumin nan a idona ba. Sau ɗaya ka taɓa faɗa min cewar ya zo, ni kuma a lokacin bana nan, kuma ka nuna min zuwan nasa a wayarka.
Tsaron da na ga ana bashi ko shugaban ƙasa albarka. Shi yasa kaga duk jikina ni ma yayi sanyi wallahi. Mansur ya faɗa jiki a sanye. Kar ka damu abokina, na maka alƙawarin insha Allah gobe zan maka rakiya, kuma insha Allah sai mun samu ganin sa. Domin na ji labarin cewa gobe zai leƙa SWB Hospital. Da gaske? Tabbas haka na ji. Usman ya faɗa cikin tabbatarwa tare da ƙure abokin nasa da ido don ganin yadda zai ɗauki zancen nasa. Yadda kai Mansur ya yi alamar gamsuwa da zancen abokin nasa. Nan suka dawo tattauna dabarun da za su yi ko Allah zai sa su samu damar ganinsa. Tunda Mansur ya nufi gida gabansa ke dukan uku uku, domin kuwa ya san cewa yau ma akwai rigima. Bayan ya faka motarsa a ɗan ƙaramin compound ɗin nasu ya nufi falo. Zaune take ta tasa plate ɗin abinci a gaba amma ta kasa ci, sai tunanin halin da Safna take ciki take a yanzu. Idanunta suna zubar da hawaye wanda ta gaji da ƙoƙarin tare su ne yasa ta bar su suke zuba haka. Tana ganin shigowarsa ta miƙe tsaye tare da faɗin, "My love, Allah ya sa dai yau addu'ar mu ta karɓu." Ganin yanayinsa ya sa jikinta yin sanyi tare da faɗin, "Mansur, yau ma baka samu damar ganin sa ba ko?" Cikin takaici da muryar kuka ta ce, "Mansur, kawai ka bani damar zuwa da kaina dan Allah, domin na kula gaba ɗaya sanya kake yi a komai ba za ka iya ba. Dan girman Allah ka bar komai a hannuna." Ta faɗa cikin sigar roƙonsa. Kama hannunta yayi ganin kamar bata cikin hayyacinta ya ce, "Yanzu Maryam, kina ganin cewa zaki iya abin da ni na gagara yi?" "Eh, zan iya mana my love, please ka bar ni nima na gwada tawa sa'ar. Na baki dama my love, sai dai na so ki bari zuwa gobe sai mu tafi tare. Saboda kin ga yanzu rana ta yi sosai, ƙarfe 2 ne yanzu." "A'a Mansur, ka bar ni kawai, yanzun nan zan tafi." "Ina zaki nufa yanzu?" "Estate." "To shikenan my dear, ina miki fatan alkhairi. Ba dan na yi rantsuwar cewa ba zan sake komawa ƙofar estate ɗin nan ba, ai da na kai ki da kaina. Kar ka damu, bari na ma da kai na je da kaina ina godiya." Ta faɗa tana zura wani dogon hijab ɗinta har ƙasa, tare da ɗaukar handbag ɗinta ta fita falon. Har ƙofar gida ya mata rakiya tare da yi mata fatan nasara. Shi a yanzu ya tabbatar idan dai ba Allah ya taimake shi an samu ganin wannan bawan Allah ba, ya san cewa ba shi da wani sauran kwanciyar hankali, domin kuwa ƙaunar da ke tsakanin Maryam da Safna ta wuce saninsa. "Ke malama, ina zuwa?" Ta ji saukar wani security a kunnuwanta. Juyowa ta yi tare da faɗin, "Ciki zan shiga." "Ina shaidar ki?" "Wace shaida kenan?" Ita ma ta wurga masa ta tambayar. "ID card." "Ban da shi," ta faɗa tana watsa masa harara. "Okay, to ba ki da shiga ciki kenan," ya faɗa tare da ƙarasawa kusa da ita. Dan a farko ɗan nesa da juna suke. Ganin ya nufo ta ya sa su ma sauran security ɗin suka ƙaraso tare da nufo gurin su, sun kai su 10. Wani daga cikin su ya ce, "Oga, ni fa ban yarda da matar nan ba. Haka suke saka hijabi suna cuta." Wata uwar harara Maryam ta watsa masa cikin yaren Hausa. Maryam ta ce, "Cutar uwarka?" Kasancewar duk ba sa jin Hausa, dan duk maganar da suke yi da Turanci suke yin ta. "Me kike faɗa da Hausa?" Ɗaya daga cikin security ɗin ya tambaya. Banza ta yi da shi, ganin dai cewa ba masifa ne ya kawo ta ba, yasa ta fara tausar zuciyarta. Amma wallahi a 'yan kwanakin nan jin haushin kowa take ji. Ji take yi kamar duk ta mamake su ta shige ciki abinta. Durƙusawa ta yi har ƙasa tana roƙon su. Hawaye na zuba a idanuwanta, amma fafar suka ƙi bata damar shiga. Wannan yasa ta miƙe tsaye tare da kakkaɓe hijabinta ta fara surfa musu zagi da Hausa, wanda duk cikin su mutum ɗaya ne ke jin dukkan abin da take faɗa. Wanda da zai faɗa musu ɗiban albarka take musu da sai sun kama ta. "Tsigaggu 'ya'yan asara kawai. Haka za ku ƙare a tsaron ƙofar gida," ta faɗa tana kallon wata mota da ke shirin tunkaro ƙofar shiga estate ɗin. Ba yadda bata yi magiya ba, amma fafur motar nan ta ki tsayawa. Su dai yau security suna ganin ikon Allah, dan duk yanda suka yi mata barazana ta ki wucewa. Idan suka zage ta da Turanci ta zage su da Hausa. Motocin da suke ta shiga estate ɗin ne ta kula san babu masu mutunci a cikinsu, domin kuwa ko tsayawa ma ba su yi ba, balle su ji menene damuwarta. Ganin har la'asar ta gabato ne yasa jikinta yayi sanyi gurin wannan mai jin Hausar ta nufa, domin kuwa ta ga ya ɗauro alwala wanda ta sa ta gano cewar shi ɗin musulmi ne. Kallonta ya tsaya yi bayan ta ƙaraso kusa da shi tare da faɗin, "Zagin ƙare dangin da kike mana bai ishe ki ba ne ko me?" Jin Hausar ɗau a bakinsa ya sa ta ɗan zaro ido tare da mararece fuska ta ce, "Sorry sir, amma dan Allah ka taimaka min na shiga cikin gidan nan ba dan halina ba." "Me zaki yi a ciki?" "Ina son ganin Yarima ne." Murmushi yayi dan duk zatonsa Maryam budurwa ce, a ransa yana faɗin, su dai waɗannan 'yan mata san ba su da zuciya, su dinga bibiyar gayan nan yana yarfa su. Don Allah ka taimaka min, baka san kai ma wane ne zai taimaka maka ba wata rana. Ya ji ta katse masa tunaninsa. "Taimako ɗaya zan miki." "Ina jin ka," ta faɗa tare da sake marerece fuska. "Ki jira, yana hanyar dawowa gida yanzu. Wannan shi kaɗai ne taimakon da zan iya yi miki, saboda ba kowa ake faɗa wa dawowarsa ba ko fitarsa." Ajiyar zuciya Maryam ta sauke tare da faɗin, "Nagode sosai.
Allah ya raba ka da zaman tsare ƙofar gida. Bai kula fatan da take masa ba, ya nufi masallaci. A ransa yana faɗin, lallai yarinyar nan yar bala'i ce. Na miki abin arziki, ke kuma kina min fatan tsiya a matsayin fatan alkhairi. Da kin san ko nawa ne albashi na a wata guda, da baki min wannan fatan ba. Maryam dai guri ta samu ta zauna. Bayan wasu 'yan mintuna sai ga jiniyar motocinsa. Ganin gaba ɗaya security ɗin sun tashi suna ƙoƙarin buɗe masa gate ne yasa da sauri ta miƙe tsaye ita ma tare da shan gaban motocin, hannuwanta a harɗe alamar roƙo da neman taimako. Jin motocin sun tsaya ne yasa Safwan ɗago kansa daga duken da yake yana duba wata jarida. Ya ce, Fawaz, lafiya dai? Sa wata ce ta tare hanyar. Kamar yafa, Safwan ya faɗa tare ɗan zuge glass ɗin katuwar motar, ya zuba ma Maryam idanu wacce sai ƙoƙarin ƙarasowa take gurin motar. Amma security sun hana faruwar hakan. Fawaz, ka ba su umarnin su barta ta ƙaraso, ya faɗa tamkar a dole. Cikin sauri Fawaz ya buɗe murfin motar ya fita. Bayan mintuna 2 sai gashi sun ƙaraso tare da Maryam, wacce a zuciyarta sai hamdala take yi na samun nasarar ganinsa da za ta yi. Shi kuwa Fawaz cikin yanayin karantar yarinyar ya ɗan ƙure ta da idanu tare da zuge glass ɗin motar tun kafin ta ƙaraso gare shi. Ganin ta cikin shiga ta kamala ya sa shi jin son ya saurare ta. Maryam kuwa sai yau ne ta yarda da irin zuzu ta kyansa da mutane suke ta faman yi tare da yaba ɗabi'unsa na karrama ɗan adam. Bayan ta ƙaraso gurinsa ne ya ɗauke kansa daga ɗan karantar yanayin nata da ya ce, me yasa kike nema na? Cikin yanayin damuwa ta ce, ranka ya daɗe, na zo ka taimaka min ne saboda na samu labarin irin taimakon da kake yi wa bayan Allah a gurin mijina da sauran al'ummar duniya. Mijina ya sha zuwa neman ka amma baya samun damar ganin ka. Safwan kuwa ganin rashin dacewar sauraron dogon zancen da ta ɗauko ne yasa ya ɗan kalle ta tare da faɗin, ki faɗi abin da ya kawo ki kai tsaye. Ranka ya daɗe, wata ƙawata ce kuma ‘yar uwata, shine aka kashe mijinta, a ƙarshe kuma kotu ta ɗora laifin a kanta. Jin zancen nata babba ne yasa ya kalli Fawaz wanda ke zaune a mazaunin driver tare da faɗin, Fawaz, ta shiga mota mu shiga ciki. Fita Fawaz ya yi don cika umarnin ogan nasa. Wata mota ya nuna wa Maryam babu koɗar ta shige. Tuni motocin suka shige katafaren estate ɗin, kai tsaye gidansa suka nufa. A babban falonsa da yake karɓar baƙi ya ce Fawaz ya kai ta. Sosai Maryam ta shagala da kallon wannan aljannar duniyar. Kallon ta Fawaz ya yi, wanda shine ya yi mata rakiya zuwa falon kafin isowar ogan nasa. Ya ce ki jira shi a nan zai shigo insha Allah. Ai ko rufe baki Fawaz bai yi ba sai gashi ya shigo falon da sallamarsa. Ya gaji sosai, sai dai dole zai saurari koken wannan yarinyar dan ya kula tana cikin damuwa sosai. Dan idan kana da fahimta kallo ɗaya zaka yi mata ka gano haka. Sannan kuma a bayaninta ya fuskanci uzurinta babba ne. Ita dai Maryam ƙasan tattausan kafet ɗin da ke malale a tsakiyar falon ta zauna, sai addu'a take yi akan Allah ya shige mata gaba, duk da ta samu labarin taimakonsa tun kafin zuwanta. Bayan ya shigo tsakiyar falon ne ya zauna a saman lintsimemiyar kujerar da ke falon. Sanye yake da suit farare sai farin glass wanda ke ƙara haskaka kyakkyawar fuskarsa. Fawaz ma zama yayi a saman kujerar tare da faɗin, muna sauraron ki, ya faɗa tare da mika dukkan hankalinsa a gurinta. Safwan kuwa yana danne-danne da tsadaddiyar wayarsa, sai dai hankalinsa gaba ɗaya shi ma yana gurinta. Nan fa Maryam ta fara ba su labarin Safna tun daga auren haɗin da mahaifinta ya yi mata har zuwa bakar wahalar ta sha a gidan aurenta. Sannan ta kai ƙarshen zancen nata da faɗin, a yanzu haka tana prison. Kotu ta tabbatar da shaidun cewa ita ce ta yi kisan, wanda wallahi sa ko Ƙur'ani zan iya dafawa akan cewa ba Safna ce ta yi wannan kisan ba. Sannan babban tashin hankali na shine wannan maganar da muka yi da ita. Ta faɗa tana ciro wayarta a cikin handbag ɗinta wadda ta yi rikodin muryar Safna ta miƙa wa Fawaz tana faɗin, ka saurari wannan kaji. Ba ni wayar nan, Safwan ya faɗa, domin kuwa tunda ya ji ta ambaci sunan yarinyar gabansa ke dukan uku uku. Cikin sauri Fawaz ya miƙa masa wayar don har ta riga da ta miƙo masa tare da ƙara volume ɗinta. Wani irin faɗuwa gaban Safwan ke yi, cikin sauri ya miƙe tsaye, jin muryar da bai taɓa zaton sake jinta a rayuwarsa ba, sa'an nan ba zai taɓa mantawa da ita ba a cikin tarihin rayuwarsa. Cikin tashin hankali wanda a hankali ya gama bayyana a fuskarsa yake kallon Fawaz tare da faɗin, Fawaz, wallahi ita ce. Shi kuwa Fawaz wanda tun tashin Safwan ɗin tsaye shi ma ya miƙe tsaye yana kallonsa, ganin kamar hankalinsa a tashe yake ya ce, sa wace ce? Maryam ma dai tsaye ta miƙe tare da tarin tambayoyi a zuciyarta. Ke ce Maryam? Ta ji saukar muryar Safwan a kunnuwanta, da sauri ta gyaɗa kai tare da tambayar kanta, ya aka yi ya san sunana? Na san sunanki ta dalilin mai wannan murya. Ta ji ya faɗa wanda san bata yi zaton a fili ta yi tambayar ba.
Ta taɓa baki labari na? Ya tambaya yana kafe Maryam da ido. Ba taɓa bani labarin ka ba. Ajiyar zuciya Safwan ya sauke tare da miƙa wa Fawaz wayar. Kallon Maryam yayi cikin damuwar halin da azzaluman mutane suka jefa rayuwar yarinyar ya ce, ki kwantar da hankalinki. Zan yi maganin dukkan wani azzalumi wanda yake da saka hannunsa akan wannan zalunci. Fawaz, ka bata ID card, gobe ina son ganin mijinta, sannan zaka maida ta gida yanzu. Wayarsa ya ciro ya fara dialing wata namba, ringin ɗaya daga can aka yi picking. Daga can mutumin da aka kira ya ce, Allahu Akbar, yau ni ɗin nan Yarima Safwan da kansa, lallai yau gaba ɗaya wannan ranar tawa ce. Barista Kamal Atta, ina fata kana Najeriya. Kamal ya ji saukar tambayar Yariman nasa a kunnensa. Barista Kamal ya ce, sa a gaskiya bana Najeriya, ina Dubai akan kes ɗin yaron minista. Na zo samun wasu shaidu ne a nan ɗin. Ka bar dukkan abin da kake yi, komai dare flight ina zai zo ya ɗauke ka ya dawo da kai Najeriya. Ina so gobe ya kasance kana Abuja. Sa lafiya dai? Kamal ya tambaya don jin yanayin yadda mai gidan nasa ya yi maganar wadda ke ɗauke da damuwa mai tattare da ɓacin rai a cikinta. Idan ka zo za ka ji komai, ya faɗa tare da kashe wayar. Kallon Fawaz ya yi tare da faɗin, me kake jira? Na ce ka kai ta gida ko? Sannan ka sanar da mijinta ya zama ready, gobe ƙarfe 8 na safe za mu bar garin nan. Shi dai Fawaz cika umarnin ogan nasa ya yi ta hanyar bawa Maryam damar ta biyo bayansa ya maida ta gida. Sai dai sosai yau ya shiga kundin mamakin abokin nasa, tun da yake da shi bai taɓa ganinsa cikin tashin hankali irin na yau ba. Wannan yasa a take ya gano cewar tabbas wannan yarinyar ta daban ce a zuciyarsa. Ganin yadda idon ogan nasa a take suka juya suka yi jajar, sai haushin kowa yake ji a cikin 'yan mintoci da jin wannan mummunan labari. A nan ya ƙara ɗaukaka al'amarin yarinyar a zuciyar ogan nasa. Tabbas kun shiga uku azzalumai, tunda har kuka bari Safwan ya juyo ta kanku, musamman kuma da tsautsayi ya sa kuka taɓo bayan san momi bai ga wata 'ya mace da yake kallon zallar santa idanuwansa ba kamar wannan yarinya. Bayan fitar su Maryam ne ya nufi main falo, babu kowa a falon sai ƙarar AC, sai dai komai tsaftsaf yake a gyara an goge shi. Dama komai na gidan sabo ne, kawai dai bata iya gyarawa ba ne. A ransa yake rai Allah ya kyauta. Domin kuwa ya san mom ce dole ta turo mai aiki don tsaftace gidan. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa, bayan ya ɗauro alwala ya fito ya nufi masallaci don magariba ta kusa. Sai dai duk abin da yake yi kallo ɗaya zaka yi masa ka gano damuwarsa ƙarara, domin kuwa a wannan karo ya kasa ɓoye ta. Fawaz kuwa a hanya suke ƙara tattauna abin da ya faru da Maryam. Nan yake ba Maryam labarin dalilin haɗuwar yarinyar da ogan nasa. Sosai mamaki da farin ciki suka kusa kashe Maryam. Tabbas komai ya zo ƙarshe gare ki Safna, ta raya hakan a ranta. Da taimakon kwatancen da take masa ne ya kai ta har ƙofar gidansu. Bayan ta fito ne ta yi masa godiya ta nufar cikin gida. Mansur da ke kwance samar doguwar kujera da ke ɗan madaidaicin falon nasu, cikin wani irin ihun murna ya ji matar tasa ta rungume shi. Da sauri ya tashi ya buɗe idonsa yana faɗin, an dace komai da alhamdulillah, ya faɗa yana kallonta. Nan ta fara bashi labarin cewa ta samu ganin mutumin kuma ya ce zai taimaka musu akan wannan kes ɗin. Sannan ta ƙara da bashi labarin wannan abin al'ajabi da ya faru a tsakanin Safwan ɗin da Safna, domin kuwa a haɗuwar tasa akwai matuƙar ban mamaki da al'ajabi. Sannan ta faɗa masa abokin mai gidan nasu yana ƙofar gida yana jiransa. Ai da sauri Mansur ya rarumi doguwar rigarsa ya zara ya fita, domin kuwa mamaki ne ke ƙoƙarin tarwatsa zuciyarsa. Safwan dai bai dawo gidan ba sai bayan sallar isha'i. Da sallamarsa ya shiga falon. Badar da ke zaune a falo ta amsa tare da bin bayansa da kallo, ganin ko kula ta bai yi ba, duk da ta ɓata lokaci gurin tsantsarawa kanta ado da kwalliya wai dan ya gani. Tashi ta yi ta haura sama, domin kuwa ita mugun halinsa na muskilanci da shariya sun fara isar ta. San baya bata kulawa, sannan kuma ya wani hana ta fita ta sha iska a waje. Kai kawo yake a cikin tsakiyar tafkeken bedroom ɗinsa, wanda tsaruwarsa kaɗai ya isa sakawa ka shagala gurin kalle-kalle a cikinsa. A hankali ta tura ƙofar, ganinsa a cikin wannan halin ya sa a ranta ta ce sai baƙin halin tsiya, tare da sakawa kansa damuwar talakawan banza, sai ka ce wani president. Ɗan siririn tsaki ta ja tare da faɗin, Yarima ina son magana da kai fa. Tamkar ba zai kula ta ba sai kuma ya ce, ina jinki. Zama ta yi bakin gadonsa tare da faɗin, dama ina so na tambaye ka, wai me yasa san bana samun cikakkiyar kulawa a gurinka ne? Cikin kallon rashin fahimtar zancen nata ya ce, ban gane kowace kulawar ba. Cikin takaici ta ce, haba my love, yanzu har sai na maka wani dogon bayani? Baka cin girkin gidan nan, baka wata hirar soyayya da ni a matsayina na matarka, sannan haƙƙin aure ma sai dai idan ni ce na biyo ka. Idan ka ga dama kake kula ni, wannan wace irin rayuwa ce haka? Banza yayi da ita. Ganin yadda ya share zancen nata yasa ta fashe da kuka, domin kuwa haka suka tsara da ƙawarta Nusi.
Bata yi zato ba ta ji saukar muryarsa yana faɗin, "Wannan shine irin zaman da kika tsara a gidan aurenki. Sa'annan ki sani auren ire-iren ku auren ɓata suna ne. Ni a yanzu ko ƙara aure zan yi, tabbas wata taɓa yin aure zan aura. Kuma ki gaggauta fitar min a ɗaki domin a gabana akwai damuwar tafi wannan shirman naki," ya faɗa tare da ƙare mata kallo. Ɗan tsaki ya ja ganin sai ƙara narka wata uwar ƙiba take yi, wanda a ganin ta burgewa ce. Tashi yayi ya nufi ban ɗaki don so yake yi ya watsa ruwa, don idan Fawaz ya dawo zai kai shi gidan Dada ya yi mata bayanin komai game da wannan al'amarin. Ko da ya fito ba ta ɗakin, a ransa ya raya, shashashar yarinya kawai. Shi ya san ba wai rashin kula ta ne ya kawo ta ɗakinsa ba, domin kuwa dukkan abin da take yana sane da ita, kawai dai akwai dalilin shigowar tata. Badara kuwa tana shiga ɗakinta ta faɗa saman tafkeken gadonta ta haurera kuka, a zuciyarta tana faɗin, wai ya zan yi kulawarsa ta dawo gare ni? Hakika Safwan daban yake a cikin sauran mazan duniya, shine wanda idan suna tare take jin ta samu nutsuwa da shi. Duk da tana kula da cewar kawai shi yana yin komai ne don bata haƙƙinta na aure. Nusi ta faɗa mata cewar idan ta yi ƙoƙarin sace zuciyarsa, tabbas a lokacin ne za ta gane cewar ba komai yake mata ba a yanzu. Za ta fi samun jin daɗin rayuwa da shi, amma gaba ɗaya ta kula Safwan murɗaɗɗen mutum ne. Baka isa wata kissarka ko kisisina ta sa shi maka abin da bai yi niyya ba. Bayan dawowar Fawaz ne sun daɗe suna tattaunawa akan yadda yake so komai ya kasance, sannan tuni ya jima da tura flight ɗinsa Dubai domin dawo da Barista Kamal Atta. Dan ya yi alkawarin cewa a gobe idan ya isa yarinyar ba za ta sake kwana a ko'ina ba sai a gaban iyayenta. Mu je ka kai ni gidan Dada. Yar dariya Fawaz ya yi tare da faɗin, lallai kam tun wuri ka kama kafa da ita. Allah sarki dadar mu, maganin kukanmu. Murmushi Safwan ya yi domin kuwa ya san cewa idan dai Dada ta so abu a familin nan dole ne kowa ya so shi. Bayan isar su gidan ne suka same ta a nan falonta. Jikokinta ne birjik a falon, maza da mata gewaye da ita, don wani lokacin a nan suke kwana. To yau dai har da Basma tana gidan. ‘Yan matan suna jin muryar Safwan suka nufo su suna gaishe su tare da barin falon suka nufi wani falo daban. Basma kuwa da ke kwance saman doguwar kujerar da ke kusa da Dada kwanto ta yi kamar mai bacci, wannan yasa bata bar falon ba ita. Tunda ya gaida Dada ya ja bakinsa ya shiru, gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa. Fawaz da Dada sai hirarsa suke yi, tsaki ya ɗan ja tare da watsawa Fawaz harara. Dada da ke kula da shi ta ce, "To tsaka, mu dai ba mu ga abin tsaki ba, ko Nawasi?" Ta faɗa tana kallon Fawaz. Ɗaure fuskarsa ya yi tare da faɗin, "Wai ke Dada a komai sai kin ɓata mutum suna. Ni suna na Fawaz ba Nawasi ba. Kai dalla tashi bangure kai ma, yo ni zan tsaya wahalar da kaina ne tunda iyayenku sun iya ƙaƙalan saka muku suna mai wahala?" Ta faɗa tana gutsurar goranta a baki. Fawaz, kai abin da ya kawo mu fa. Ya ji saukar muryar Safwan ɗin, don haka ya ci serious. Nan ya kalli Dada tare da faɗin, "Dada, dama mun zo miki da wata muhimmiyar magana ne." Nan ya fara ba Dada labarin Safna tun farko har zuwa ƙarshe kamar yadda Maryam ta ba su. Ai Dada kuka ta saka musu, haka ma Basma wacce kukanta ya tona asirinta. Nan Safwan ya karɓi zancen da faɗin, "Dada, ina so na taimaki yarinyar, bayan haka ina so zan aure ta, domin ku ita ce wacce zuciyata take muradi a matsayin abokiyar rayuwa." Dada dai dakatawa da kukanta ta yi wanda ke haɗe da tsinewa mugun halin mijin yarinyar, duk da a labarin sun ji an ce ya mutu, wanda mutuwar ce suka ɗora akan yar baiwar Allah. Ta ce, "Au, dama ka iya zaro zance haka Safwan, to ni ma ina bayan ka. Kuma na baka izinin aurenta idan har hakan zai zama farin ciki a rayuwarka." Basma ce ta tashi zaune tana share hawayenta tare da faɗin, "Yaya zan bi ku nema domin kuwa ina son ganin ta please." Murmushi Safwan yayi a ransa yana faɗin, lallai yarinyar nan dama ba bacci take yi ba. Ɗauke kansa yayi ba tare da ya ce mata ƙala ba. "Ki shirya idan kina buƙatar zuwa," Fawaz ɗin ya faɗa tare da kallon sahibar tasa. Dare ce ta katse hanzarinsa ta hanyar faɗin, "So kake uwarta ta gano inda za ku tafi ta hana ku zuwa kome, to babu inda za ki bi su, kuma idan na ji kin faɗa wa uwarki zancen nan sai ranki ya ɓaci. Idan lokaci yayi ni da kaina zan mata bayanin komai. Ku tafi, Allah ya tsare ya sa ku ne da nasara. Allah ya bayyana gaskiyar komai. Amin Dada." Safwan ya faɗa tare da miƙewa tsaye, shi ma dai Fawaz tashi yayi suka yi wa Dada sallama suka bar gidan. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu.